Umar bin al-Khattab. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Umar dan Khattab da Allah tabbata a gare shi, wanda Imam Nawawi ya kawo a cikin littafinsa mai suna Sharh Arba'in an-Nawawi min Ahadith an-Nabawi Sharif. Shine wanda sunansa ya zo a hadisi na farko, shine wanda ake cewa Amirul Mu'minin Abi Hafs Umar bin al-Khattab. Yace takaitaccen tarihin shi, qala lin-nas fi ba'd khutba, ya ce wa mutane wata kuɗuba da ya taba musu, ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul mu'minun, ku mu'minai ne, wa ana amirukum, kuma ni ne shugaban ku na mu'minai. Fasumi amirul mu'minin, saboda haka ne sai aka sa masa amirul mu'minin. Wa kanna wa rasulullahi bi Abu Hafs, sai maza Allah ya masa kinaya da baban Hafs, lima ra'a fihi min ash-shidda, na daga abin da ya gani daga gare shi na daga tsanani ko tsauri. Wal hafs huwa, abin da ake cewa hafs shine al-asad, zaki ne. Wal qiba bil faruq, kuma ana masa laƙabi ne da Faruq, shine ake cewa Umar bil Faruq. La'annahu, cewa shi farraqa bainal haqqi wal batil, cewa shi yana bambancewa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Shine wannan bambancewar da yake, shine aka sami Faruq. Faruq awwal man jahara bil islam, shine farko wanda ya fara bayyana musulunci. Wa biya azallahu islam, da shine kuma Allah ya ɗaukaka musulunci. Aslama sana 6, ya musulunta ne a shekara ta 6. Wa qila khamsu minan nubuwa, wani kaulin kuma aka ce shekara ta 5 daga annabta. Ajma sahabatu ala, sahabbai sun tattaru akan kasaratu ilmihi, yawan ilimin Sayyidina Umar, wa zuhudihi, da gudun duniyarsa, wa tawadu'ihi, da kankan da kansa, wa rifqihi bil muslimin, da sauƙaƙawa ga musulmai, wa sahara ala ri'ayati masalihim, da rashin bacci akan tsayuwa ko akan kiyaye ingancin shugabancin da yake wa wayannan musulman. Ruwayar huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an rawaita daga gare shi kamsa mi'atin wa tisa wa salasuna hadisan, an rawaici hadisi 539 a wurin Sayyidina Umar. Wa asha salasa wa sittuna aman, ya rayu shekara 63. Wa mata shahidan, kuma ya mutu yana shahidi, bid'anati min Abi Lu'lu'atin Nasrani, da sabida sukar Abu Lu'lu'ata an-Nasrani. Wa dufina fi hujra, kuma aka birne shi a cikin hujra. Wa dufina fi hujrati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka binne shi a kusa da inda manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi. Sannan kuma a cikin hadisi na biyu shi ma Umar bin Al-Khattab ne ya zo.